Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Saƙon gaggawa zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu za mu kawo muku labarai da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda ya kamata a ce in dai ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Domin mutane da yawa daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ba su san al'amuran da yake wakana a ƙasar ba a halin yanzu, kamar yadda ya kamata ka tsaya ka saurari bidiyon tun daga farko har ƙarshe a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar. Haka zalika, ko ya kasance kai ba ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ba ne ba, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin tun daga farko har ƙarshe. Amma mai sauraro, kafin mu kawo muku cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. A yanzu haka, mai sauraro, za mu kawo muku wasu labarai a dangane da wasu al'amura da suke faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, wanda ya kamata a ce mai sauraro, in dai ka kasance a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda al'amura suke wakana a dangane da lamarin mulkin shugaban ƙasa Janaral Abdurrahman Tchiani, duba da irin yadda mutane da yawa suke bayyana ra'ayinsu akan yadda suke ganin mulkin zai ci gaba da tafiya. Haka zalika kuma suke bayyana yadda Nijar za ta samu ci gaba nan da wasu shekaru, ba za a bar ƙasar Nijar a baya ba, kuma ƙasar Jamhuriyar Nijar za ta zamto abin kwatance ga wasu ƙasashen. Idan ba za ka manta ba, mai sauraro, shekaru 2 baya da suka wuce ƙasar Jamhuriyar Nijar ba ta samu ci gaban da ta samu a halin yanzu ba, amma kuma sakamakon juyin mulkin da aka yi sai ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin take samun ci gaba a halin yanzu, wadda mutane da yawa ba su taɓa tunanin hakan za ta kasance ba. Domin mutane da yawa suna bayyana cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar ƙasa ce wacce ba za ta taɓa samun ci gaba ba, amma a halin yanzu da aka yi juyin mulki ƙasar Jamhuriyar Nijar sai take samun ci gaba, haka zalika kuma take samun lambar yabo a gurin wasu ƙasashen. A halin yanzu, mai sauraro, ga cikakkun rahotannin, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda kanun labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka dai, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode, ga cikakkun rahotannin ka saurara.
Shirin da za mu soma da sanar da ku cewa a can Gurti cikin jihar Diffa a ranar jiya ne aka kammala wani babban taro da ya tattauna akan yadda za a ƙarfafa zama lafiya da kwanciyar hankali mai dorewa a yankin. Haka zalika a duba hanyoyi da matakan da za su taimaka don samar da ci gaba mai dorewa. Prime Minister, bugu da ƙari ministan da ke kula da harkokin kuɗi da tattalin arziki, Ali Muhammad Lamine Zeine shine ya jagoranci bikin rufe wannan taro, kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoto da Bizu Abubakar ya haɗa mana.
Kwana 2 ne aka kwashe ana tafka muhawara akan gudunmuwar da sarakunan gargajiya, hakimai da malamai za su badawa a cikin wannan tahiya ta ceton ƙasarmu Nijar. Bayan haka mazamna wannan taron sun tattauna zantuttuka da dama, kama daga bitar inda aka kwana game da haƙo da arzikin man fetur a yankin karkarar Ungurti, da kuma ƙa'idodin zartar da dokan nan da ke bayani akan kason da yankin na Ungurti ya kamata ya samu a cikin wannan arziki. Sannan kuma suka tattauna akan matsalar lakwal, ba da ilimi da horo da kuma kula da ƙoshin lahiyar al'umma. Duba da muhimmancin waɗannan abubuwan da aka tattauna a kansu ne yasa ministan albarkatun noma da kiwo Muhammad Alhaji Usman, a matsayinsa na madugun wannan taron na Ungurti, ya yi wannan tsokaci na hamdala.
In muna so mu gina kasanmu, sai da mun tashi mun sai. Sayen nan ba gwamnati kadai ba ne, ga jama'an tsaro kadai ba ne, Talakawa da sarakuna da kowa da kowa, maza da mata, kowa ya tashi tsaye, musamman ma jihar kinmu nan region kin Difa da Zinder, inda muna da man fetur. Kun sani tun 26 juillet 2023 da an fara mun kore Turawa, sun fara suna so su bata muna kasa saboda incin kasanmu. To alhamdulillah, taron da mun yi nan yau a Ngurti ya goda muna sarakai, matasa, maza, mata, gwamnati, kowa da kowa ya tashi ya saye. Muna so mu shiga wuri guda a tashi a saye kuma mu kawo kwanciyar hankali kasanmu kuma mu gina kasanmu. Alhamdulillah, a matsayina président comité d'organisation, ina ma babban godiya shugaban kasa da ministrori da prime minister da sun zo kuma sun sa Allah ya sa forum mun samu abin da muke so. Na biyu, ina ma babban godiya préfet kin Ngurti da maire da talakawan Ngurti da maza da mata da nan Ngurti sun tashi sun tarbon manyan bakin nan da sun shigo. Kuma Allah ya alhamdulillah, bakinmu sun zo lahiya, sun koma lahiya, kuma sun jin daɗin da magana da an yi, kuma duk maganin da mun yi, prime minister ya ce alhamdulillah zai doka kuma zai aiki da su. Na uku, abin da nake so mutane 'yan uwanmu sauran Niger su gane, babu wani mutum da yana son kasanmu ba in Niger ba. In an ce maka wani yana so kasanmu ba mu in Niger ba, ba gaskiya ba ne. Kenan don shine muna so mu kwatanta ma an matasa mu. Mu ko yanzu shekarunmu sun wuce, amma su suna dan gobe su tashi su saye su riƙe kasansu, su yi su wadata wanda suna lalata kasanmu, kuma su zama 'yan uwa guda daga Tilaberi zuwa Difa, daga Agadez zuwa Dosso, su zama 'yan uwa guda, mutum guda. In arziki akwai kadan ya hita, kowa ya amfana. Cikin kasan Ngurti, musamman ma da Tesker da an yi sun halarta, sun gai alhamdulillah suna da matsalolin da yawa bisa harakan lokal, harakan likita, harakan aikin matasa. Kun ji shugaban kasa ya ji, don shine ya tura prime minister ya gai, don shine ya zo ya saurara matasa, mutane su doka kukansu. In Allah ya yarda, da yarda Allah da ƙoƙarin gwamnati za mu samu insha Allah magani su. Alhamdulillah, cikin jihar Ngurti a sani mu ba mu taba gani ba gwamnati da ya taru gun premier minister da ministori takwas da sarakuna da mata da maza, ya ce ya zo ya tara kuma ya ce musu takwas da sarakuna da mata da maza, ya ce ya zo ya tara kuma ya ce musu muna so mu ji kukanku. Wanga na fari ne ya zama tarihi. Shugaban kasa Allah ya sa mishi albarka cikin nazarin da ya yi kai Ngurti yana nisa da Niamey, kuma cikin tayan shi cikin matsaloli na ya ce a'a, akwai kasan inda akwai man fetur, kuma a je a sauraron su matasa da maza da sarakuna, a ji kukansu mun yi su magani. Wanga ma alhamdulillah, mun gode, mun gode, mun gode.
Bayan ya saurara da kunnen basira shawarwari da kuma koke-koken da aka gabatar a ƙarshen wannan taro, Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya jinjina ma al'ummar yankin Ungurti game da jajircewarsu da kuma juriyar da suka nuna akan wannan yanayi da ƙasar mu Nijar ta samu kanta a ciki. Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya nanata muhimmancin da shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani ke ba duk wani tsari na kyautata halin rayuwar al'ummar ƙasa a Nijar. Dangance da haka, Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya ce gwamnati da majalisar ceton ƙasa tsaye suke ba dare ba rana domin biyan buƙatar 'yan ƙasa 'yan Nijar. Ya ce sarakunan gargajiya, mun saurare ku sosai ɗaya bayan ɗaya, kuma mun san duk irin ƙoƙarin da kuke ci gaba da lunkawa domin ƙasar nan tamu ta Nijar ta zamna lafiya. Muna gode muku, Allah maɗaukakin sarki ya saka da alheri. Amma duk da haka muna so kar ku gaza, kar ku yi ƙasa a gwiwa, ku ci gaba da lunka wannan ƙoƙari, in ji Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine, saboda kokowa bata ƙare ba. Shi ya sama a lokaci zuwa lokaci, kamar yadda kuka sani, shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani yake kiran ku a fadarsa domin tattaunawa da ku akan madahun da ya kamata a yi amfani da su saboda tabbatar da cikakken tsaro da zaman lafiyar al'umma a duk faɗin ƙasar nan. Malamai, ku kuma mun sani Allah maɗaukakin sarki ya ba ku muhimmiyar dama kuma kun yi amfani da ita.
Kun hana idanunku kwana saboda 'yan Nijar su kwana lahiya su tashi lahiya. Saboda haka a yau muna muku matuƙar godiya, kuma Allah ya saka muku da alheri. Ku ci gaba da lunka wannan ƙoƙari sai lokacin da muka cimma gaci a game da wannan kokowa da muke yi, in ci Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine. A game da maganar kason da yankin Ugurti ya kamata ya samu a cikin arzikin da ake haƙowa na ma'adinai, Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya ce insha Allahu daga yanzu gwamnati za ta sa ido sosai domin fitar ma al'ummar yankin Ungurti da haƙƙinsu.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa ka ji yadda rahotannin suke kasance a halin yanzu, duba da irin yadda mutane da yawa suke fitowa suke bayyana ra'ayinsu akan yadda suke ganin ƙasar jamhuriyar Nijar take samun ci gaba a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, mutane da yawa sun fito suna ta maganganu a dangane da yadda wasu suke magana akan yadda mulkin ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin yake kasancewa a halin yanzu. Idan ba za ka manta ba mai sauraro, na san cewa ka san cewa tun lokacin da aka yi juyin mulki wasu da yawa ba su taɓa tunanin cewa ƙasar jamhuriyar Nijar za ta samu ci gaban da ta samu a halin yanzu ba, sai gashi kuma Allah babu abin da baya iya yi, sai ya sauye tunanin mutane zuwa alkhairi, domin babu wanda yake tunanin cewa ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin za ta ci gaba, sai a wannan lokacin Allah ya nuna ci gaban da ƙasar jamhuriyar Nijar take samu a koda yaushe. A yanzu haka mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar, na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka akan waɗannan labaran da ka tsaya ka saurara, domin kuwa na san cewa mutane da yawa su ma suna bayyana ra'ayinsu akan waɗannan rahotannin da suka saurara a dangane da al'amuran da suke faruwa a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Mu da a halin yanzu mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. In ka ganta a jebota